Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa shugabannin ƙasashen Sahel mambobin ƙungiyar Jason Sahel sun gudanar da taron gaugawa karo na shida a ƙasar Chadi a jiya Litinin domin nazarin hanyoyin farfado da ayyukan ƙungiyar mai yaƙi da ta'addanci a wannan yanki. Jaridar ta ce shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda ya halarci taron shugabannin ƙasashen Afirka a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar AU da ya gudana a ranakun Asabar da Lahadin da suka gabata a Addis Ababa, kai tsaye ya sauka birnin Injamena, inda suka tantauna a kan yanayin da ake ciki a yankin Sahel da yadda za a bullo matsalolin tsaron da ake fama da su. Jaridar Air Info na cewa jami'an kula da binciken kwakwaf a filin jirgin saman Diori Hamani na Yamai da filin jirgin saman Mano Dayak na Agades sun fara ɗaukan horo a nan birnin Yamai, a ci gaba da ƙarfafa matakan toshe hanyoyin safarar miyagun abubuwa. Jaridar ta ce jami'an cibiyar CAT, wato Cellule Aéroportuaire Anti-Trafic, kimanin 24 da jami'an hukumar Duwan ko kuma custom biyu ne ke ɗaukar wannan horo a baɗimi da zahiri, wato a takarda da a aikace, da nufin ƙara ankarar da su wasu sabbin hikimomin da za su ba su damar bankaɗo miyagun abubuwa da ke ratsa ƙasashe ta hanyoyin sama. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce bayan da aka shafe wata guda ana fafatawa a shari'ar sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulkin 31 ga watan Maris na 2021, alƙali ya bayyana ranar 24 ga watan nan na Fabrairu a matsayin ta sanar da hukuncin da zai yanke. Jaridar ta ce hafsoshi manya da ƙanana kusan 60 ne suka gurfana a yayin wannan zama da ya baiwa ɓangarori damar gabatar da hujjoji da zummar tantance gaskiyar lamarin abubuwan da suka wakana a kewayen fadar shugaban ƙasar Nijar kwanaki 2 kacal kafin shugaba Issoufou Mahamadou ya damƙa mulki ga wanda zai gaje shi, Muhammad Bazoum. Mu karkare da jaridar Le Souffle de Maradi da ke cewa shugaba Muhammadu Buhari mai shirin barin gado ya buƙaci 'yan Najeriya su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 25 ga watan Fabrairu. Jaridar ta ce shugaban, wanda a wurin wani taron gangami ya ɗaga hannun mutumin da ya ce yana fatan ya gaje shi, ya yi godiya wa talakawan da suka ɗora shi a kan karagar mulkin ƙasa har sau biyu. Saboda haka ya tunatar da su cewa baya takara, amma jam'iyyarsa ta APC ta tsayar da ɗan takara akan buƙatar su bashi yarda.